Bazawara ce babi na bakwai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya Mariya ko ta kan mota ta wata bi ba. Suka fita titi ta tare Napep suka tafi. Duk gudun da Napep ɗin ke yi gani take yi kamar ba tafiya yake yi ba, jinta take tamkar ta tashi sama. Hanne tana gama zaɓar duk abin da take so, Alhaji Sani ya biya kuɗin suka fito. Halima na ganin sun fito ta shiga kiran Hajiya Mariya amma ba a ɗaga ba. Har su Alhaji Sani suka bar wajen, Halimatu na can tana faman kiran Hajiya Mariya ba a ɗagawa. Suna barin wajen Napep ɗin su Hajiya Mariya ta ƙaraso, ko gama fakin bai yi ba ta fito da sauri tana ƙoƙarin shiga wajen shopping ɗin. Halima ce ta hango ta, ta taho da sauri tana faɗin, "Anti, kar ki shiga." Hajiya Mariya ta tsaya tana duban ta da wani irin banzan kallo, sannan ta ce, "Halima, kanki ɗaya kuwa? Ce min kika yi kin ga mijina da wata a wajen nan fa, kuma sannan yanzu ki ce min kada da shiga, kina hauka ne?" Halima ta ce, "Wallahi anti, wallahi na ga abban su Amira da wata, kuma ki tambayi Salis, shi ma shaida ne. Abin da yasa nace miki kar ki shiga, wallahi yanzun nan suka tafi, suka tafi, suka tafi, har na yi ta kiran ki na sanar da ke amma ba ki ɗagawa." Hajiya Mariya ta dinƙamo wata ashariya sannan ta ce, "Ta ya kika bar su suka bar wajen nan ba tare da na ƙaraso ba? Halima, ina so ki gaya min yadda yanayin yarinyar nan take ko zan gane ta." Halima ta yi shiru tana nazari kafin ta ce, "Anti, gaskiya dai ta haɗu sosai, duk da ba wani tsayawa ne na ƙare mata kallo ba, amma sai na ga yadda ta haɗu." Wata iriyar tsawa Hajiya Mariya ta daka mata, ta ɗaga ma Halima tamkar mahaukaciya ta ce, "Ya ishe ki haka, ni zaki dinga gaya wa cewa wai wata ta haɗu? Wallahi ko ita ce matar Nurul Aini sai na ci ubanta in dai na kama ta." Da ƙyar Hajiya Saliu ta rarrashi Hajiya Mariya suka bar wajen. Haka kuwa Hanne kuwa suna fita suka tsaya a wani wajen cin abinci a Nasarawa mai suna 10 to 10 suka taho da shi. Har ƙofar gida Alhaji Sani ya kawo Hanne tare da ƙara mata 50,000 wai ta sa data. Hanne tamkar ta ihu dan daɗi wannan irin harkar haka, ai ita kuwa kakarta ta yanke saƙa. Nan suka yi sallama akan za su wuya da daddare. Tana shigowa cikin gida ta samu Sunusi sai bala'i yake ma Asma'u tamkar zai dake ta. Hanne tunda ta kalle ta sau ɗaya ta kau da kanta ta nufi ƙofar ɗakin ta cike da tafiyar isa da ƙasaita, ga manyan ledoji a hannunta. Sunusi tuni ya dakatar da faɗan da faɗa, ya bi bayan Hanne da kallo sai haɗiyar miyau yake yi. Asma'u ganin hakan wani kishi ne taso mata tamkar ta je ta shaƙo Hanne ta yi ta dukanta har ta daina numfashi don kowa ma ya huta. Har ta buɗe ɗaki ta shiga, Sunusi bai daina kallon ta ba sai da Asma'u ta zungure shi firgigit ya dawo daga kallonsa gare ta, ya ci gaba da yi mata sababi. Wanka Hanne ta fito ta yi sannan ta koma ta sa rigar bacci bayan ta yi sallar da ake binta. Ga fanka ga kallo tana yi ta buɗe ledar da ta fara yagar kaza tana kaiwa bakinta, a gefe guda kuma tana kunna data ta shiga chatting. Hajiya Mariya tunda suka rabu da Hajiya Sailuba ta dawo gida take ta faman kiran Alhaji Sani amma baya ɗagawa. Ƙarshe ma da ta kira sai ji ta yi ana mata bayanin a kashe wayar take yi. Kai kawo ta shiga yi tana zagaye falon. Cikin zuciyarta ji take yi tamkar ana hura mata wutar azabar kishi. Alhaji Sani bai shigo gida ba sai 10:30 na dare. Sai abin da bai taɓa yi mata ba, wato dawowa da daddare. In har yana gari to zai dawo tun bayan sallar magariba, ba zai sake fita ba sai washe gari, amma yau shine da dawowa kamar wannan lokacin, tabbas ta tabbata yayi budurwa. Alhaji Sani ganin ya shigo, Hajiya Mariya ko oyoyo da ta saba yi masa bata yi masa ba, kuma kayan da ke jikinta tun safe da zai fita su ne yanzu a jikinta. Mamaki ne ɗan mamaki ya shiga idan ya san matuƙar yana gari Hajiya Mariya kullum cikin kwalliya take yi ga da ƙamshi, ko baya gari in yayi kira ta video call to ko da yaushe cikin kwalliya take. Ko kallon sa bata yi ba har ya ƙaraso wajenta yana cewa, "Hajjaju Makkatin da Madina, lafiya kuwa?" Hajiya Mariya ta dalla masa harara sannan ta ce, "Ai sai yanzu ta barka ka taho kenan." Alhaji Sani ji yayi ya ɗan razana, amma sai dai dake yana kallon Hajiya Mariya cike da ƙwarin gwiwa ya ce, "Kamar ya kenan? Wacce ta bar ni na taho ɗin?"
Hajiya Mariya cike da masifa ta ce, kana nufin ka ce ba kai aka gani ka je shopping da wata ba? Ai sosai ya razana da jin hakan, amma da yake jarumin namiji ne shi sai ya shiga cewa, ni kuma? To uban waye ya shaida miki ya ganni da wata a wajen shopping? Ku fa mata ba kwa rabo da magana. Ke banda abinki, ni yaushe nake da lokacin da zan kula wasu mata bare har na kai su shopping? Tsaki ya ja ya bar wajen yana tafe yana faɗa har ya hau sama ɗakinsa abinsa. Hajiya Mariya binsa ta yi da kallo tana nazarin maganganunsa. Wanne ne mai gaskiya tsakanin shi da Halimatu? Nazarin shi ta shiga yi don gano waye mai gaskiya tsakanin nasu. Hajiya Salima tana ta koma gida take ta jimamin abin da ya faru da ƙawarta ta, wato su yanzu maza in kana son su ka zauna da su lafiya, sai dai ka tashi tsaye a kansu. Alhaji Hamza ne ya shigo gida yana sauri, ko kallon ta bai yi ba ya shiga ɓangaren sa. Bai fi minti 10 ba ya fito cikin wata shigar alfarma, sai zabga ƙamshi yake yi, ya kuma zauna. Ya kuma zuwa zai wuce ta gabanta, wata zabura ta yi ta sha gabansa tana faɗin, wajen wannan 'yar iskar zaka je ne mai zaman kan nata? Alhaji Hamza ya kalle ta ya ce, in ma dai ina zani bai dame ki ba damuwarki. In ma dai ina zani baki da damuwa, ki bani hanya na wuce. Hajiya Salihu ta ce, wallahi babu inda zaka tafi a daidai wannan lokacin. Harara ya wurga mata ya ce, tun da kin haife ni ai dole ki sa min doka. Ya bangaje ta ya fice abinsa. Zubewa Hajiya Salihu ta yi ta shiga kuka tana tsinewa Hanne tare da cewa ko ta halin ƙaƙa sai ta yi maganinta tun da har ta shiga tsakaninta da mijinta. Cikin dare Hanne tana bacci, kwata-kwata ta manta bata kulle ƙofar ta ba, sai ji ta yi an kashe mata fitila ana laluɓarta ana shafa mata ƙirji. A zabure ta buɗe idanunta, sai dai duhu da ta gani, an kashe mata uwar ɗaki. Za ta yi ihu ta je an rufe mata bakinta ana ƙoƙarin cire mata wandon jikinta. Hanne ganin da gaske yana neman haƙe mata yasa ta tattaro ƙarfinta ta dalla masa cizo. Ai kuwa da sauri ya janye hannunsa daga kan bakinta da ya toshe saboda azabar da ya ji ta ratse shi. Hanne na ganin haka ta fara kurma ihu kiran kwarto da iya ƙarfinta. Ganin Hanne za ta gano sa kuma tana neman tara masa mutane yasa da sauri ya fita daga cikin ɗakin. Hanne da sauri ta miƙe ta kunna lantarkin ɗakin ta, sannan ta fita daga ɗakin don ganin waye yake neman keta mata haddi. Duk da duhun da ya mamaye tsakar gidan, sai da Hanne ta hangi kamar an ɗaga labulen ɗakin Asma'u, da sauri an shige. Komawa sai ta ɗauko wayarta ta kunna fitila ta nufi zauren gidan tana leƙawa, sai dai gidan a kulle yake don ko sakata ɗaya ba a zare ba, bare kuma ta zaci kwarton fita yayi. Tabbas kwarton nan a cikin gidan nan yake tun daga shi ƙofar gida a rufe yake. Wani murmushin mugunta Hanne ta yi sannan ta ce, wato ni Hanne za a yi wa haka a gidan nan? To wallahi yadda ina bacci na aka tashe ni, to tabbas ni ma sai na tashi kowa daga bacci, kuma sai na gano waye ya shigo min ɗaki. Ihu Hanne ta shiga yi tana faɗin, wayyo matan gida ku fito, kwarto, agaji, kwarto ya shigo min ɗaki. Ihun jama'a ku taimake mu. Da gudu ma maman biyu suka fito ita da mijinta, sai Lami ita ma suka fito da Manu. Asabe kuwa ita kaɗai ta fito saboda ɗan Liti baya gari. Asma'u ce da mijinta ba su fito ba, amma kowa sai da ya fito. Sai murza idanu suke yi alamar dukansu bacci na kansu. Hanne da ke riƙe da waya tana haska fuskan kowa tana kuma nazarin mazajen guda biyu, wato mijin maman biyu da kuma Manu da kuma mijin Lami. Ta tabbata daga bacci suke. Ihunta ne da alama ya tashe su. Maman biyu cike da kulfuwa da cike da kufula tace, haba Hanne, kin taso mu kin ce kwarto kuma duk mun fito amma ba mu ga kowa ba sai haska mu da kike yi da fitila kamar wacce kike caja mu. Asabe ta ja tsaki sannan ta ce, wallahi kin ɗauki hakkin mu, dan bacci nake sosai kika kurma ihu da ya tada ni. Hanne ta dalla mata harara sannan ta ce, ni ma taso ne aka yi kwarto har ɗaki na har katifa ta, sannan na yi shiru, ai dole na nemi taimako. Mijin maman yan biyu to yanzu ina kwarton yake? Hanne ta ce, wallahi ya fita da gudu kuma har zaure na je amma ban gansa ba.
Gidan ma a rufe yake, alama ba wanda ya fita. Shi yasa nake yin ihun don ku tashi lallai tunda bai zare sakata ya fita ba, to tabbas yana cikin gidan nan kuwa. Nan mijin maman 'yan biyu da Manu suka fara haska haska tsakanin ɗaki da kicin da kuma wani ɗan ɗakin shirgi, sai dai duk wayan babu kowa a cikinsa. Nan suka ce wa Hanne ko dai mafarki take yi. Hanne da takaici ya tuƙe ta nan ta shiga ruwan bala'i tare da cewa, sai ka ce wacce aljanu ya shafa, kawai zan hau mafarkin kwarto? To wallahi ba wani mafarki kuma da idanuna na gansa, amma tun da kun ce haka shikenan, ni zan nemo ko ma waye da kaina. Tana faɗin haka ta sa kai ta nufi ɗakin ta, ta bar su kowanne baki a buɗe yana kallon ta. Da sauri ta shiga ɗaki, kowanne ya furta kalmar Allah ya kyauta. Suka watse, kowa ya koma ɗakinsa. Washe gari tun farar safiya Hanne ta fito ta dasa kujera a ƙofar ɗaki tana ganin shige da ficen kowa, tana zaune har 9, sannan sai ga Asma'u da Sunusi sun fito, tana biye da shi tana faɗin, wallahi sai ka faɗa min abin da na rasa a jikina kake ƙyamata kake shiga ɗakin wata kwartanci. Magana ta tsaya mata sakamakon ido huɗu da suka yi da Hanne, wacce duk tana jin abin da suke cewa. Ai kuwa Hanne ta miƙe tare da sake shewa ta ce, matan gida kuna ina? To ku fito, ga kwarton da ya kai min ziyara jiya da Allah ya toni asirinsa. Asabe har tuntuɓe take yi dan ta fito gulma. Lami da maman biyu ma suka fito waje dan ganin waye. Sunusi ganin Hanne za ta haɗa masa mutane take ya fara faɗan babu gaira babu dalili da cewa, uban waye kwarton ke kuma? Hanne tana matsowa gab da shi tace, wai da kai nake yi kuma, ai ni ba kurma bace, tunda nake magana da kuke da matarka yanzu. Asma'u ta dalla ma Hanne harara tace, wace magana muka yi? Wallahi Hanne ki fita daga tsabgata ni da mijina a gidan nan. Uwar wa ya zama kwarton? Sunusi ya ce, yauwa, tambaye ta dai, dan ina jin ba a hayyacinta take ba. Hanne ta ce, au, haka zaka ce kenan. To ko to in har da gaske kake ba kai ne ba, muga tafin hannunka da na muga bakin hannunka da na hagu, ni kuma zan yadda. Ai kuwa Sunusi tuni ya fara zare idanu tare da cewa, kamar ya zaki ga tafin hannuna, a wani dalilin kenan? Asabe ta yi ta tsalla ta yi tsalle ta ce, kai kuwa Sunusi, in dai kana da gaskiya ka nuna mata tafin hannun naka mana, ba shi kenan ba? Asma'u ta dalla ma Asabe harara tana faɗin, ke kuma wa ya saka ke, munafuka kawai. Asabe ta yi shewa sannan ta ce, alhamdulillahi tunda ba mijina ne ya je kwartancin ba, kuma in dai kuna da gaskiya ya nuna tafin hannun nasa mana sai mu gani. Nan Sunusi ya ce, to na ji ban da gaskiya, sai ku tafi ku bani waje ko. Sunusi yana can yana magana kawai sai ji yayi an fisgo masa hannunsa ana faɗin, ku zo jama'a ku gani, ku zo jama'a ku gani, wallahi ga shatin haƙoran nan, ashe da gaske Hanne take yi. Asabe ta riƙe da hannun Sunusi tana duba wajen cizon da Hanne ta yi masa. Ai kuwa su Lami da maman 'yan biyu suka leƙa su ma suka gani. Sunusi sai ƙoƙarin ƙwace hannunsa yake yi ya kasa, da yake Asabe zubin matan ƙauye ne ita, akwai shegen ƙarfi. Asma'u tana ƙarasowa ta zabgawa Asabe mari ta ce tare da zaginta akan me za ta riƙe mata hannun mijinta. Ai kuwa nan faɗa ya ƙaure tsakanin su, kafin ka ce kwabo Asabe ta yi wa Asma'u shegen duka. Sunusi tuni ya sulale ya gudu don asirinsa ya riga da ya tono. Hanne ce da Lami suka raba faɗan. Asabe ta dinga yi ma Asma'u shewa tare da cewa matar kurtu. Hajiya Saluba tun da gari ya waye take ta sakawa da kwancewa akan yadda za ta yi maganan Hanne, dan jiya Alhaji Hamza bai dawo mata gida ba sai wajajen ƙarfe 12 na dare. Nan ta kira wayar Hajiya Mariya don so take ta ji yadda za su yi dalilin da suka yi da nata mijin. Sai dai yadda ta ji maganar Hajiya Mariya shar tamkar wani abu bai faru da ita ba jiya ba ya bata mamaki. Hajiya Mariya ta ce, ƙawata, barka da safiya, ya kike, ya kuma oga da yaran nawa? Hajiya Saluba ta ce, lafiya lau suke, Sun tafi school. Oga kuwa yana can sama ɗakinsa yana shan baccinsa. Amma ƙawata, ya kuka yi da Alhajin naki? Na ji tamkar wani abu bai taɓa faruwa ba. Hajiya Mariya ta ce, ke dai bari kawai, wallahi ashe Halimatu ƙarya take, ba Alhaji ta gani ba. Daman ni abun ya bani mamaki sosai saboda yadda na san halin Alhaji, baya kula da duk waɗannan shirmammukan 'yan matan.